إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, اتقوا الله عباد الله, فاتقوا الله عباد الله, وراقبوه في السر والنجوى, واذكروه ولا تنسوه, وأطيعوه ولا تعصوه, واشكروه ولا تكفروه. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu rinka ambaton Allah a ɓoye da kuma a sarari, mu tuna shi kada mu manta shi, mu da'a gare shi kada mu saba masa, mu gode masa kada mu butulce masa, mu yi guzurin tsoron Allah, domin guzurin da ya fi komai a wannan rayuwa ta domin tsoron Allah shi ne guzurinmu a wannan rayuwar duniya zuwa ga gidan lahira. Sannan mu tuna cewa muna cikin watanni masu alfarma wanda suka fara da watan Zulqa'ida. Allah ya fifita waɗannan watanni kamar yadda ya fifita abin da ya so, ya zaɓi abin da ya so a cikin halittarsa, ya fifita shi akan sauran halittu. Allah ya fifita waɗannan watanni akan sauran watanni 12 na shekara, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab. Ya fifita su da sanya rukunin musulunci na biyar, shine ibadar aikin hajji, a cikin waɗannan watanni ake yin su. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani a yi zalunci a cikinsu. Ma'ana ya shi zalunci a koyaushe mummunan abu ne, yana da girma a wajen Allah, amma babu kamar a cikin waɗannan watanni. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya fifita watannin nan guda huɗu masu alfarma akan sauran watanni na shekara, don haka ya sanya zunubi da mummunan zunubi da kyakkyawan aiki da lada ya fi girma a cikin waɗannan watanni. Saboda haka mu kiyaye iyakokin Allah, ‘yan uwa bayin Allah, a cikin waɗannan watanni. Hikimar keɓance lokuta akan sauran hikimar keɓance waɗansu lokuta da falala domin mutum ya saba da barin saɓon Allah da kuma ƙoƙarin kyawawan ayyuka a waɗannan lokuta, domin kwaɗayin cewar a sauran shekara gabaki ɗaya zai zamanto haka yake. Wato mabuɗi ne na samun istiƙama. Don haka mu karɓi rahamar Allah. Allah ya farlanta ibadar hajji ga wanda ya sami iko a cikin waɗannan kwanaki. Kuma yanzu alhazai tun daga shekara alhazanmu na nan ƙasar Najeriya sun fara tafiya ƙasa mai tsarki tun shekaran jiya, waɗanda suka samu ikon yin wannan ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalarta yayin da aka tambaye shi wani aiki ne ya fi komai falala, ya ce imani da Allah da manzansa. Aka ce sannan wanne? Ya ce jihadi a tafarkin Allah domin ɗaukaka kalmar Allah. Aka ce sannan wani aiki? Ya ce hajji mabrur. Hajji mabrur shine hajji da yake cike da ɗa'ar Allah, shine hajjin da yake babu riya, ba jijiyar da aiki, ba fasikanci, ba abubuwan motsa sha'awa na alaƙar jinsi, babu kuma jayayya da musu a cikinsa. Duk wanda ya yi irin wannan ibada ta aikin hajji zai dawo daga zunubansa kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Ba shi da wani lada illa aljanna. Saboda tsananin girman wannan, saboda muhimmancinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya mu 'yan al'ummarsa kan mu gaggauta wannan ibada ta aikin hajji, domin ɗayanmu ya ce ku gaggauta ibadar aikin hajji, yana nufin tafarilla, domin ɗayanku bai san abin da zai bujiro masa ba. To abubuwa da dama suna bujiro ma aikin hajji, yana daɗa ƙara tsananta, samun iko gare shi yana daɗa ƙara tsananta. Don haka duk wanda Allah ya ba shi iko, kada ya sake ya gaggauta yin wannan ibada, domin da shi ne zai cika rukunan addinin musulunci gabaki ɗaya. Ita ce ibadar da Allah yake yafe zunubai ga baki ɗaya yayin da mutum ya aikata, hatta kaba'ir. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Amr bin al-As, sahabinsa, ya ce, ya Amr, baka san cewa musulunci yana kankare duk abin da ya gabace shi ba? Hakanan hijira tana goge duk abin da ya gabace ta, hakanan hajji yana goge dukkan abin da ya gabace shi. To amma wannan sai ga wanda ya yi aikin hajji da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Ya kwaɗaitar da mu, ya ce ku koyi yadda za ku yi aikin hajjinku daga gare ni. Don haka duk wanda zai aikin nan ya tsarkake niyya ga Allah, ya tsarkake ibada ga Allah, ya tsarkake nufinsa ga Allah, sannan ya nemi sani, ya nemi sanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Domin yayin da zai ɗauki wannan ibada, sallallahu alaihi wasallam an tara jama'a sun zo Madina don su yi hajji tare da shi. Ya ce, ya ku mutane, ku koyi yadda za ku yi ibadar aikin hajjinku daga gare ni, domin ban sani ba, wataƙila ba zan sake wani aikin hajjin ba bayan wannan shekara. Kuma haka ya tabbata, shine ya zamanto hajjin bankwana. To wannan kamar ishara ne gare mu, mu tashi mu nemi sanin wannan ibada. Kuma alhamdulillahi Allah ya sa a cikin wannan al'umma hukumomi sun sanya waɗanda za su koyar da mutane wannan ibada. Kuma ga malamai nan ko yaushe a shirye suke su amsa tambayoyi ta hanyar kafofin sadarwa da kuma ta hanyar majalisai waɗanda ake yi. Kada ka ji nauyi, kada ka ji kunya, ka nemi sanin yadda za ka yi wannan ibada, domin ibada ce wadda watakila idan mutum ya yi ta sau ɗaya ba zai sake samun damar yin ta ba. Sannan a kiyaye dokoki, hatta tsare-tsare da ake kawowa na aikin hajji, tsare-tsare ne waɗanda aka yi su don maslahar al'umma, kuma Allah ya wajabta ɗa'a ga shugabanni akan abin da yake aiki ne na wato maslaha. Don haka biyayya gare su yana daga cikin tsoron Allah. Biyayya gare su yana daga cikin tsoron Allah. Kada mu zamanto kullum muna ƙoƙarin yadda za mu saɓa hanyoyi da za mu ƙirƙiro domin mu kauce ma tsare-tsare da dokoki da aka sanya. Domin yin wannan bin son rai ne, ita kwa ibadar Allah ta zo ne ta tsaya tsakanin mutum da son ransa. Sannan abubuwan da hukumomi suka yi na tallafi da hukumar tarayya da hukumomin jihohi daban-daban, har da wannan jiha tamu, na sanya tallafi ga alhazai, wannan ya dace, domin kamar yadda waɗansu malamai suka sanya, Imamu Ahmad ya ce ana bayar da dukiyar baitulmal domin a taimaka ma mutane su yi ibadar aikin hajji. Ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, musamman a halin da aka shiga ciki na tsanani. Amma abin da zai taimaka ma mutane su sauke ibadarsu yana daga cikin abin da zai kawo rahama mai gamewa ga wannan al'umma, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shine kaɗai wanda yake saukar da rahama da zai inganta mana tattalin arzikinmu. Da wannan munasaba, 'yan uwa musulmi, nake tunatar da mu muhimmancin kula da marayu. Kulawa da marayu yana daga cikin ayyukan ihsani da Allah ya sanya shi ginshiƙe na wannan addini, kamar yadda ya zo a ayar Suratun Nisa, wadda malamai suke ganin cewar ita ce tamkar umarce-umarce guda 10 da Allah ya ba mu Annabi Musa a cikin Attaura. Allah ya ba mu fiye da wannan, shine abin da ya ambata a cikin ayar Suratun Nisa: ku bauta ma Allah, kada ku yi shirka da shi, ku kyautata ma iyaye da kuma dangi da kuma marayu, har zuwa ƙarshen aya. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni da wanda ya kula da maraya kamar haka ne, yayi ishara ga ɗan yatsansa wanda ake tasbihi da shi da na tsakiya, ishara ga kusancin wato matsayinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, wato abubuwan da zai kai mutum ne ga samun makwabtaka a cikin aljanna. To abin da ya sa na janyo hankali akan wannan, domin duk wanda bai sami ikon kula ma maraya ba, to alal aƙalla kar ya zamanto mai yaƙi da masu kulawa da marayu.
Ya zamanto mai ba da tallafi da goyon baya da ƙarfafa gwiwa ga wanda suke kulawa da marayu. Jama'a ina jin suna da labarin abin da ya faru a jihar Niger, da kakakin majalisa ya ɗauki nauyin zai aurar da yara marayu mutum 100 'yan mata, zai ɗauki nauyin aurar da su ga wato mazajen da suka samu, akan irin tallafin da kulawa da marayu da yake yi. Kuma waɗannan marayu ba wai marayu ba ne waɗanda suka rasa iyayensu ta hanyar suna zaune lafiya ajali ya zo ya sauka akan iyayensu. A'a, marayu ne wanda ta'addanci da rashin tsaro, da wanda rashin tsaro ɗin nan yana daga cikin sabubbansa gazawar hukuma akan bayar da tsaro, ta haka suka rasa iyayensu. Suna nan ɗaruruwansu wanda babu mai kula da su. To wai a wannan ƙoƙarin da ya yi, ministan kula da harkokin mata ta fito ta yi masa inkari, har ta kai shi ƙara gaban kotu cewa a hana shi aurar da waɗannan yara. Wai wannan abin da yake yi ya saɓa dokar 'yancin yara, saboda ba a 'yancin yara shine a ba su ilimi kuma a kula da su, ba a aurar da su ba. To babban tambayar a nan, ita wannan ma'aikata ta hukumar tarayya me ta yi don ilmantar da waɗannan? Ta ba su tallafin ilimin ne? Ta buɗe musu makarantu? Ta ba su abin da za su ci? Wane tallafi ta ba su? Wane kulawa ta ba su? Da har wanda ya tashi zai ba su kulawa irin wadda yake ta dace da shari'ar musulunci, na shine a sanya su a cikin gidan aure, domin babu abin da zai tsare 'yar mace ya sanya ta ta zamanto tana ƙarƙashin kulawa irin ta zamanto tana gidan mijinta. Har ya zamanto an ɗauki wannan jarima da za a yi Allah wadai da shi da cewa ya ci karo da dokar ƙasa, an kai ƙarar kotu, har kotu ta dakatar da yin wannan aure. A cikin ƙasa wanda take musulmi su ne suka fi yawa, wanda shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, amma suna gani za a yi abin da yake zai keta alfarmar musulmi. Wannan ba wani abu ne yasa suke wannan ba, saboda hikidu da ƙullata da suke ma addinin musulunci. Wa illa ina suke yayin da waɗannan marayu ake mayar da su marayu? Ina suke yayin da suka zamanto marayu ɗin wajen yi musu gata da ba su tallafin ilimi? Ina suke wajen kai tallafi ya zuwa gare su? Ina suke wajen tsayawa akan gano ma su wane ne waɗannan wanda suke a cikin jihar, wanda su suka fi kowa kusanci da su, sun san su, sun jibinci lamarinsu, amma wannan abin wai har a gurfanar da su a kotu akan abin da suka aikata, kuma a ƙasa irin ta musulmi, a ƙasa wanda musulmi su ne majority. To ƴan uwa musulmi, idan muka ci gaba da zura ido da rashin magana akan waɗannan abubuwa da ake ma al'ummar musulmi, haka za mu gani ana kwance igiyar addinin musulunci, kwancewa ɗaya bayan ɗaya, har sai ya zo abin da muke tsammanin ba zai yiwu ba, har sai ya zo an yi, an rufe mana masallatai. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa da hukumar tarayya, wannan abin da suka yi, wannan abin da ministansu suka yi, abin inkari ne. Yau da sun yi wani abu wanda yake na kulawa da yaran nan da ba su ilimi, aka ce an hana a ba su ilimin, to wannan shine zai sa har su samu bakin magana. Amma ina bakin maganarsu? Me suka yi ma waɗannan yara? Sannan wanda ya musu gata suna gani, don wata tana kishi da addinin musulunci, tana ƙiyayya ga addinin musulunci, a ba ta damar ta yi abin da take so ta yi. Dukkan irin ƙulle-ƙullen da ake yi a wannan ƙasa da kiristoci suke yi domin su kawo fitinar addini, domin su ruguza martabar addinin musulunci a ƙasar nan, ba ɓoyayye ba ne gare mu. Waɗansu abubuwan shiru muke yi saboda gudun harzuka mutane, amma wannan ba zai hana kuma yayin da muka ga munkari lallai mu magana a kansa ba. Hukuma muke kira kan ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki akan abin da zai tsare martabar musulmi a wannan ƙasa tamu. Musulmi su suka zaɓi wannan hukuma, suka nuna kan cewa suna da yawan da za su sanya shugaban ƙasa da mataimakinsa duk su zamanto musulmi, kuma ya tabbata a zauna lafiya. An yi wannan.
To wannan shine jaza'in da za a yi ma musulmi da musulunci? Wannan ba shine jaza'in da musulmi da musulunci suka cancance shi ba a wannan ƙasa. Na haka muna kiran hukuma ta yi abin da ya dace. Kuma 'yan uwanmu ƙungiyar lauyoyi musulmi, musamman na jihar Niger, su shigar da kansu a cikin wannan ƙara. Wannan spika da aka kai shi ƙara na Niger da ƙoƙarin akan ƙoƙarin da yayi, ai ba shi aka kai ƙara ba, duk musulmin Najeriya aka kai ƙara. Saboda haka su wakilce mu, su zamanto sun shiga su ma cikin ƙarar, su ma an kai su ƙara. Mu ma addinin mu gata, mu ma ƴan uwanmu musulmi gata. Sannan ƴan uwa musulmi, kada mu sake wajen kula da waɗannan raunana da suke cikin al'ummarmu, domin rashin kula da su ba mu san abin da zai kawo mana ba nan gaba. Waɗanda fa aka bar su babu iyaye, aka kashe iyayensu suna gani, tun daga fitinar Boko Haram har wannan fitinar 'yan ta'addanci, 'yan sara suka da sauransu, dubunnai ne fa. Ana magana dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba. Dubunnai ne, ba ɗaruruwa ba. Waɗannan idan ba mu kula da su ba, mun bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa na kulawa da marayu, to su ne za su zamanto halakar al'umma ta kasance a hannunsu, saboda za su taso ba soyayya, ba tausayi, suna ganin al'umma ta ƙyale su, babu mai kulawa da su. Mu tashi mu kula da su daidai gwargwadon ƙarfinmu, mu kuma zaburar da hukumominmu da wakilanmu kan su tsaya tsayin daka akan yin abin da zai zamanto gata a gare su. Allah ka share hawayenmu, Allah ka saukar da rahamarka a cikin wannan al'umma tamu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم يسر لحجاج بيتك عبادتهم يا رب العالمين. اللهم يسر لهم سفرهم وتقبل منهم عباداتهم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.